Amurka ta haramta visa ga 'yan Najeriya masu karya tsarin dimokuraɗiyya. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce ta ƙaddamar da wani shiri na hana 'yan Najeriya da suka yi wa dimokuraɗiyya zagon ƙasa a lokacin zaɓen shugaban ƙasa da ya gudana da na 'yan majalisu a ƙasar ta Najeriya shiga ƙasar ta Amurka. Mai magana da yawun ma'aikatar, Morgan Ortagus, ta ce waɗannan mutane sun aikata laifukan kama karya a lokacin zaɓen da ya gabata da suka haɗa da take haƙƙin bil'adama. Ortagus ta ce shirin ya shafi wasu 'yan siyasa ne, banda sauran 'yan Najeriya da kuma zaɓaɓɓun shugabannin da ke cikin gwamnati. An saki mutane 200 da aka yi garkuwa da su a jihar Zamfara. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, Usman Nagogo, ya ce an sako mutane 200 bayan zaman sulhu da aka yi da masu garkuwa da mutane da sauran 'yan ta'adda na tsawon makonni 3. Nagogo ya shaida hakan ga manema labarai a kan zaman sulhu da aka yi a tsakanin 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane a jihar. Gwamnan Kano ya biya bashin zunzurutun kuɗi har Naira biliyan 2 da ake bin ɗaliban jihar Kano bashi a jami'o'in Sudan. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya biya bashin kimanin kuɗi Naira biliyan 2 da jami'ar Al-Razi University ke bin ɗaliban jihar Kano da ke karatu a jami'ar ta ƙasar Sudan. Ganduje ya sanar da biyan kuɗin ne yayin da yake karɓar baƙuncin shugaban kwamitin gudanarwa na jami'ar, Farfesa Ibrahim Gandur, a ranar Talata 23 ga watan Yuli a fadar gwamnatin jihar Kano, inda ya bayyana hakan cewa dama kuɗin bashi ne na tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe. A ƙasar Kamaru, jami'an tsaron ƙasar ta Kamaru sun daƙile tarzomar gidan yari a babban birnin ƙasar Yawunde. Jami'an tsaron ƙasar Kamaru sun yi amfani da ƙarfi wajen kwantar da wata tarzoma da ta tashi a gidan yarin Yawunde a daren jiya bayan sun cinna ma gidan yarin wuta. Masu zanga-zangar, waɗanda akasarinsu masu adawa ne da gwamnatin ƙasar, tare da 'yan aware daga ɓangaren masu amfani da harshen Turanci wato Ingilishi, sun ɗauki hoton boren inda suka yaɗa shi a kafofin sadarwa na zumunta. Rahotanni sun ce mutane da dama sun samu rauni, cikinsu har da tsohon Firayim Minista Inoni Ephraim da tsohon Minista Ibrahim Olongena da masu boren suka kai wa hari a mazaunansu. A ƙasar Togo, kamfanin motoci na Japan wanda aka sani da Mitsubishi zai saka hannayen jari a ƙasar ta Togo. Shahararren kamfanin dillancin motoci na ƙasar Japan Mitsubishi zai saka hannayen jari a kasuwancin wutar lantarki a ƙasar Togo, inda shugaban reshen kamfanin da ke Afirka wato Yes Doida ya bayyana hakan bayan ganawarsa da Firaministan Togo Selon Klassou. Ya ƙara da cewa manufofinsa na shiga hannun jarin shine samar da wutar lantarki ga mutanen, musamman masu rayuwa a cikin karkara a faɗin ƙasar ta Ko. Gwamnatin ƙasar Ghana za ta ware dala biliyan 12 da albarkatun noma. Ministan Abinci da Aikin Noma Honorable Dr. Owusu Afriyie ya bayyana cewa ƙasar Ghana za ta ware dala biliyan 12 ga albarkatun noma sakamakon nasarar da ta samu a shukar ƙwayar koko. Ministan ya bayyana cewa gwamnati za ta gudanar da hakan ne tare da haɗin gwiwar ma'aikatan ƙananan hukumomi don ci gaba na karkara, inda suka ƙaddamar da wani taro na haɓaka aikin noma da samun albarkatun gona a faɗin ƙasar. A Liberia, shugaban Bankin Raya Ƙasashen Afirka Adesina ya ziyarci ƙasar ta Liberia.
Shugaban ƙungiyar Bankin Raya Ƙasashen Afirka, Dr. Akinwumi Adesina, zai kai ziyara ta kwanaki 2 kacal a ƙasar ta Liberia a cikin watan Yuli na shekara ta 2019 bisa gayyatar shugaban ƙasar wato George Weah. Dr. Adesina yayin ziyarar tasa zai tattauna da manyan shugabannin bankin ƙasar akan aikin murnar samun 'yancin kai na ƙasar Liberia da za a gabatar a ranar 26 ga watan Yuli. A ƙasar Nijar, ministan harkokin cikin gida na Jamhuriyar ta Nijar ya bayyana Libya a matsayin ƙasar da ta rasa zaman lafiya a faɗin Afirka. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar ta Nijar, Muhammad Bazoum, ya ce ƙasar Libya na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da suka rasa zaman lafiya a Afirka, inda ya ƙara da cewa mafi yawan ta'addancin da sojojin Faransa ke kaiwa kan yankin Sahel yana dawowa ne gare su. Ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya ba manema labaran ƙasar, inda ya misalta ƙasar Nijar da ƙasar da ba ta yi sa'ar maƙota ba. A ƙasar Gabon, an ɗaure tsohon ɗan majalisar ƙasar ta Gabon har tsawon shekaru 6 a sakamakon rikicin bayan zaɓe. An yanke wa tsohon ɗan majalisar wakilai na ƙasar Gabon, Bertrand Zibi Abeghe, hukuncin shekaru 6 a gidan yari saboda rawar da ya taka a rikicin bayan zaɓe. Kotun hukunta manyan laifuka ta Libreville ta zarge shi da wanzar da tashin hankali da kai hare-hare tare da mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Lauya Charles Henry Gay ya ce za su ɗaukaka ƙara akan hukuncin da aka yankewa Bertrand Zizi don wanke shi daga laifin da ake zarginsa da aikatawa. Burkina Faso ta juya zuwa ga kocin cikin gida wato Kamou Malo. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Burkina Faso FBF ta naɗa mai horar da 'yan ƙwallon ƙafar ta ƙasar Kamou Malo don ya jagoranci ƙungiyar. Tsohon ɗan wasan ƙasar ne mai shekaru 56 inda ya maye gurbin kocin ƙasar Portugal Paulo Duarte wanda wa'adin kwangilarsa zai ƙare a ƙarshen watan Yuli. Malo dai ya jagoranci USFA zuwa mataki na uku a kan teburin Premier na Burkina Faso a shekarar bara. Za a samu jinkiri wajen kafa gwamnatin farar hula a ƙasar Sudan. Hanyar da ƙasar ta Sudan za ta iya bi don kafa gwamnatin farar hula za ta zama mai tsawo da wahala. A cewar babban wakilin Amurka a ƙasar, mako guda bayan majalisar mulkin sojojin ƙasar da ƙungiyoyin 'yan adawa suka cimma yarjejeniyar da ta bayyana yadda za a gudanar da mulki cikin shekaru 3. Yarjejeniyar dai ta biyo bayan zanga-zangar siyasa da ta shafe watanni 7, wadda ta yi awon gaba da daɗaɗɗen shugaban ƙasar Umar al-Bashir, kuma yawancin zaman tattaunawar ya haɗa da manyan ƙusoshin ƙasar da ke da arzikin man fetur. Ƙasar Sudan na halartar tarurrukan ƙungiyar haramta makamai masu guba a ƙasar Hague. Ƙasar Sudan ta halarci tattaunawar ƙungiyar haramta makamai masu guba wato OPCW a cikin abin da aka tattauna game da matsayin ƙungiyar kan batutuwa daban-daban da suka shafi raba magunguna cikin lumana don bayar da su a matsayin gudunmuwa ga ci gaban Afirka mai ɗorewa da kuma nahiya baki ɗaya. Tsananin zafi ya tilasta rufe tashar nukiliyar ƙasar Faransa. Ƙasar Faransa tare da ƙasashen da ke yammacin Turai na shirin fuskantar matsanancin zafi, abin da ya kai ga rufe tashar samar da makamashin nukiliya na ƙasar ta Faransa. Masu hasashen yanayi sun ce alƙaluman yanayi sun nuna ƙaruwar yanayin zafin da zai kai maki 40 a ƙasashen Belgium da Luxembourg da Netherlands, yayin da zai zarce haka a Faransa, inda ake sa ran zai kai maki kusan 40.5 a Faransa.
Jami'an tsaron gaɓar teku na ƙasar Libya sun ceci baƙin haure 38 a gabashin Tripoli. Masu gadin gaɓar tekun Libya a ranar Talata sun ceci baƙin haure 38 ba bisa ƙa'ida ba, ciki har da wata mata wacce jirgin ruwanta wanda ke tafiya a nisan mil 30 a arewacin Kere Bole mai tazarar kilomita 60 a gabashin Tripoli. A cewar rundunar sojojin ruwa, jirgin ruwan yana ɗauke da Misrawa 27, 'yan Najeriya guda biyu, mace ɗaya, sauran kuma 'yan asalin ƙasar Gini ne da Ivory Coast, Nijar da Ghana da sauransu. Sojojin sun tabbatar da isowar baƙin hauren zuwa gaɓar teku a sansanin sojojin ruwa da ke Tripoli, inda aka ba su taimakon jin ƙai na gaggawa da kuma abin da ya shafi magunguna a likitanci. Kuma an miƙa su ga hukumar kula da haramtacciyar hanyar shige da fice ta Tripoli a sansanin Tajora da ke gabashin yankin babban birnin Libya. Shugaba Trump yana yin nazari tare da sanatoci guda 40 a matsayin martani ga ƙasar Turkiyya. Shugaba Trump na Amurka ya gana da wakilai sama da guda 40 a fadar White House don tattaunawa akan matakin mayar da martani ga shawarar da ƙasar Turkiyya ta yanke na sayen makamai na ƙare dangi daga Rasha mai lamba S-400. In ji kamfanin dillancin labarai na Bloomberg a ranar Laraba. Wani shugaban majalisar dattijai da ya gana da Trump ya ce shugaban ya bayyana takaicin cewa babu wasu zaɓuɓɓuka da suka gudana a ƙasar ta Turkiyya bayan da Turkiyya ta fara ɗaukar wasu ɓangarori na tsare-tsaren ƙasar Rasha, in ji Sanata John Cornyn. Fadar White House ba ta ce komai game da ganawar ba. Trump dai ya ce a makon da ya gabata baya tunanin ɗaukar matakin sanya takunkumi a kan Turkiyya a wannan lokaci.